'Yan uwana, mu kasance masu mutunta 'yan uwanmu a kowane irin hali. Kada ka ga mutum yana da arziki ka dinga girmama shi, shi kuma wanda ba shi da arziki ka dinga wulaƙanta shi. Dukanmu Allah ne ya halicce mu, yayo wannan mai kuɗi, yayo wannan talaka. Amma sai ka gani idan mai kuɗi ya zo, ko da ƙarami ne bai kai girman wancan ba da ba shi da kuɗi, sai ka ga mai kuɗin nan ake girmamawa. Shi wancan duk shekarun shi, saboda ba shi da abin da zai baku, sai ka ga ana wulaƙanta shi. Hakan kwata-kwata bai kamata ba. ‘Yan uwa, mu dinga sanin darajar kanmu da sanin darajar junanmu. Dan mutum yana da arziki ba shi ne zai sa mu wulaƙanta kanmu a gurin shi ba, mu wofantar da darajar da Allah ya yi mana duk dan yana da arziki, saboda zai ɗauko wani abin ya ba mu. Shi kuma wancan da bai da shi sai a dinga wulaƙanta shi. Shi ma baka san irin baiwar da Allah ya yi masa ba. Wani kuɗin nashi ma da kake gani har kake rawar ƙafa a kai, ba ta hanyar halak ya same su ba, kai dai kawai kana ganin shi da shi ne. Shi wancan ɗin da yake cikin talauci, yake cikin babu, yana cikin rufin asiri, ya fi kwanciyar hankali da samun nutsuwa a cikin ranshi, saboda bai da nauyin kowa. Shi wancan ɗin da kake girmamawa don yana da hali, wata rana zai iya zamowa ya koma ba shi da komi, dama Allah ne ya bashi kuma Allah zai iya ansan abin shi. Shi kuma wancan da kake wulaƙantawa, sai ka ga lokaci ɗaya Allah ya azurta shi wanda kai kanka zaka sha mamaki. To don Allah ‘yan uwa, mu dinga sanin darajar kanmu, mu dinga mutunta kanmu a ko'ina idan muka je. Kada mutum yana da abin hannun shi ya sa mu ƙasƙantar da kanmu, mu wulaƙanta kanmu.